Yau zan nuna muku yadda ake farfesun kazan da ya fi kowane farfesun kaza daɗi a duniya. Yau ga yadda yake wani murmushi na laushi la kun ga ya tsinkewa. Wallahi ya da in ga muku wulaƙanta ni zai ya ga zan yi muku bidiyo. Ku zo ga yadda ake farfesun kaza mai daɗi. Ku zuba kazar ku a cikin tukunya. Ku samu tukunya ku sabuwa mai kyau, idan ta ku tsohuwa ce ta kokoke irin tawa ku ka sani. Ku zuba curry in kun san ba na sa seasoning. Wannan turmeric ne, wannan kuma garlic seasoning ne da kuma garlic, gashi nan kuna gani tafarnuwa. Ga kuma seasoning ɗin kaza na mai ƙara kaza armashi. Ina da wata guntuwar miya a cikin firij, sai na ɗauko ta nace zan zuba, ba sai na zuba sabon tumatir da wani abu ba, saboda kazar ta ce armashi. Kun ku ce mene na yanka albasa ta akai kuma sai na fara juya. Daman kafin na yi season ɗin shi na saka magi da sauran abubuwa. Idan ba ku da magi, ka fi zabuwa ne da ku, ku ɗauka fi zabuwan ku saka a ciki. Ku sani kun ga ya fara dahuwa, kun ga yadda ƙanshi cika block ɗin baki ɗaya. Na ga ɗan ruwa kaɗan, sun ce ba rufe shi, na bari ya ɗan ƙara tsotsiya kaɗan. To kun gani a nan ya tsotsiya ya rigijib rigijib. Ka'idar wannan farfesun da kazar Hausa ake yin shi. Idan ka je ka siyo kazar Turawa kuma ka je kasuwar Turawa, ba za ki taɓa jin taste ɗin da ya kamata ba. To mu je zuwa taste ɗin, tunda nake ban taɓa cin farfesun da ya kai wannan daɗi ba. Wayyo ala jama'a, bismillah, ku kai gaba ɗaya ma ta shige bakin me a ciki. Da fatan kun sha ruwa lafiya. Idan kun ga ma ku zo mu ci, idan kun ga ma kar ku zo, matsalar ku ce dai abinci na ya ƙara min yawa. Ƙarshe fa na kasa cinye wannan naman fa, kun gan shi dai a haka dai. Ga dai biredi na ci iyaka ci na ajiye shi.